Wani dila ne ya zo wucewa ta kusa da wani zakara. Sai dila ya ce, "Na taɓa jin muryar mahaifinka, ina matuƙar jin daɗin yadda yake magana. Ina ma a ce zan sake jin irin wannan murya." Sai zakara ya ce, "Ni ma muryata tana da daɗi kamar ta mahaifina." Sai zakara ya runtse idonsa domin ya fara rera wa dila waƙa. Amma nan take sai dila ya tsalle ya cafke shi ya gudu da shi. Nan da nan sai karnukan ƙauyen suka ga dila suka biyo bayansa da gudu. Sai zakara ya ce wa dila, "Idan kana so ka kuɓuta daga hannun waɗannan karnukan, ka gaya musu cewa wannan zakaran ba na ƙauyensu ba ne." Ko da dila ya buɗe bakinsa don ya faɗi haka, sai zakaran ya faɗo daga bakinsa ya gudu ya tsira. Sai dila ya ce, "Allah wadaran bakin da yake magana a lokacin da ya kamata a ce ya yi shiru." Sai zakara ya ce, "Kuma Allah wadaran ido da yake rufewa a lokacin da ya kamata ya kasance a buɗe." Darasi: Ka san lokacin da ya kamata ka yi magana da lokacin da ya kamata ka yi shiru.